Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Fari. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tsugune ta ɗaura hannu a ka tana, "Na shiga uku ne Umaima." Sai kuka kuma, sai da ta mai isar ta tukunta wanke fuskarta ta fito. Har lokacin yana inda ta bar shi. Tana fitowa ya gangaro da sauri, ita kuma tana ganin shi ta cikin da gudu. "Auna kuma yin laifi," ya faɗa a cikin zuciyar shi. Turakar shi ya koma kawai cikin damuwa. Mami na baya sai kawai ta kwance bisa gado. "Kada ki jefa kanki ga wahala, masifa da tashin hankali." Maganar sake ke dawo mata, ta nemi ta amsa kowa a kunne. "Har yaushe ni Umaima? Ai na gama janyo wa kaina duk abin da ka zayyano." Ta tashi zaune, "Waye aike ni? Wannan wace irin masifa ce?" Da kwalla sun taho mata sai ta haɗiye, zuciyarta ta yi mata nauyi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take faɗa. Ta ɗaga hannu sama, "Ya Allah, kada ka jarabce ni da wannan masifa. Allah ka tausaya min, ba dan halina ba. Ba dan halina da maraici da ba, sai dan daraja annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kwalla suka shatato mata sai saurin gogewa. Ta tafi kewayo ta yi alwala, kawai sai ta hau kwalliya kada mami ta gane ta yi kuka. Madaki ko yana hawa sama ya faɗa a wanka. Ya fito cikin shirin ƙananan kaya ya shirya. Shiri yake yi yana sambatu, "Na gaji da rigimar yarinyar nan. Wallahi so na take yi, amma girman kanta ba zai wata ta sanar da ni ba. Sai ta wahalar da zukatanmu. Ko kuwa ni zan ce ina son ta don ta ɗauke ni sakarai. Ni da za ta furta sai in fake ta nan, ko da tana kawo raini in ce taimakon ta zan yi. Amma ina, ba da kaina zan yi gare ta wallahi. Suna na sori muddin na gaya mata ina son ta." Ya guntun tsaki ya ce, "Kai, wannan ba za ta taɓa faruwa ba." Yana gama sallah ya zo ya zauna yana barazanar karatun jarida. 5:30 ta wuce ta fito, hannunta cikin hijab, ta rungumo kuɗin da ya bata cikin baƙar leda ta saka su. Har lokacin mami na baya gun 'yan aiki. Ya bi ta da kallo, tana fita ya miƙe ya bi bayanta. "Ke, tsaya." Ta yi cak ba tare da ta juyo bai sha gabanta. "Me kike kuminiya da shi cikin hijabi? Ko ya fara mun zargin sata ne?" Ta ɗago da sauri tare da fito da kuɗin ta warware, ranta a ɓace. "Kuɗin da ka ban ne, ko kana tunanin ina sata ne?" Ya zaro ido, ta ɗaga mishi hannu, "Billahi azum ban taɓa ɗaukar abun wani ba." "Yi mana shiru, ke me yasa kin fiye fassara mun magana ba daidai ba ne? Daga tambaya ai na san kuɗin ne, au ka san ma su ne shine ka biyo ni kana neman magana? Ke malama, taimaka miki zan yi in kai ki gida, ko kina tunanin duk da wannan kuminiyar da kike yi da su cikin jikinki ba za a gane kuɗi ba ne? Kin san haɗarin tafiya da su a haka kuwa?" Ina to me ya dame ka? Ko ma menene ni ka sama min lafiya, ka bani hanya in wuce, ai duk abin da zai faru da ni ai bai dame ka ba ko? Ya ci ta dole ya ci ta ya ce, "Ta dole ya dame ni saboda ya saurin kulle bakinsa. Ta ja da baya da sauri, "Kar ka kuskura ka ƙara taɓa ni zan." "Me zaki yi?" Ya fusgo ta. "Ka duba ka hango yadda masu tsaron ka ke kallon mu." Ya waiga da sauri tare da sakinta. "Kar ki ƙara zuwa gidan nan ba jaka daga yau." Ta ɓalla mishi harara, wani mugun haushinsa take ji. Ai da ina da niyyar siyanta, ai da ina da niyyar siyanta, amma wannan dokar taka ta sa na fasa. Kawai ta juya ta tafi. Ya nufi bakar jeep ɗinsa da sauri ya tayar, bodyguard ɗinsa na ganin haka suka shiga tasu. Ya ɗaga musu hannu alamar kan wanda ya biyo shi. Tana ta sauri har an fara ƙoƙarin sallah ya sha gabanta. "Shigo in taimaka miki in ajiye ki a gida." "Ba na son taimakonka." Ya fito da sauri ya fusga hannunta ya mota ta tokare, "Ba fa zan shiga motar ka ba malam." Kawai ya sungume ta ya ciki ya datse sannan ya zagaya. "Kin fiye taurin kan tsiya," ya faɗa tare da zama. "An ce za a taimake ki? Yau na ga ikon Allah. Na ce ba na son taimakon, ana dole ne? Ƙwarai kuwa gashi an miki?" Ya faɗa tare da kallonta yana harara. Ta yi mishi banza. Tuƙi yake yi amma hankalinsa yana kanta. Duk ta hasala tun ɗazu. Ko bayan lokacin ma da suke fitinar gadan-gadan yanayin fuskar ta baya canjawa haka. Sai wani fushi kike yi kina turo baki. An faɗa miki gaskiya.
Amma kin sa mutane a gaba kina ta musu rashin kunya. Ya tsaki ya rama faɗin kalmar da ta yi mishi baya. Kanka ake ji dai, ta faɗa. Me kika ce? Ban sani ba, ta faɗa tana murguda baki. Ki lallaɓa ni, kin gane ko? Daɗi ya gama kama ki, kin shiga motar madaki, amma saboda feleke har bai ƙarasa ba ta ce, Allah ya tsare ni, ai ni NAPEP ko mashin ya fiye mun sau dubu da wannan motar. Ya ɗauko waya, "Hello." Ya ci gaba da wayarsa. Ya ce, nan da minti 10 zuwa 15 zan iso. Ta taɓe baki ta wani kwaikwayon da ya magana ba tare da ya gani ba, sannan ta banka mishi harara. Ya kashe tare da jiwa, ke me kike faɗa? Sai na ji zafin matsa sannan zan maimaita. Ya ci wani uban birki, ta kankame jikinta, ta san shaƙar ce, sai ta ga ya buɗe ya fita. Ya zagayo inda take ya buɗe, fito mu je. Ta kwalalo ido, na rantse da Allah kana taɓa ni zan kwarara maka ihu. Ko ka kai ni gida ko ya maida ƙofar ya rufe, sai ya yi locking ɗinta kawai ya wuce. Ta wurin da kallo ta ga an rubuta Shoprite. Gidan uwar ya kawo ni ne? Ni na bani. Yana nufin sai ya ƙara gantalinsa zai mayar da ni gida? Wannan salon wulaƙanci da me ya kama? Anya mutumin nan bai gama karto ni ba kuwa? Allah ya karto ni, gashi abin da ya ce da ni. Idanunta suka kawo ƙwallata ta same ni ne Umaima. Dole in danna zuciyata ko zan mutu. Duk layin jakunkunan ba kowa saboda wayar da yi aka ɗauko mishi designer kala-kala. Ya ce, wacce ce latest? Aka kawo, aka zaɓo mishi jakar kusan 25,000 golden brown, ya biya, sannan ya sa aka kawo mishi ƙaton bokitin ice cream. Ya fito, yaron na ɗauke da su. Burin ta ji ya shigo, har ta ɗan tsorata ta yi zumbur. Ya kalle ta, ke da Allah matsoraciya. Ya buɗe bayan motar aka saka. Ya rankwashi kanta, ke me yasa baki iya sannu ba? Ta dalla mishi harara, kai idan hannunka bai taɓa jikina ba baka jin daɗi ne? Ƙwarai kuwa. Kin san ni ko ina yaro ba ni da abokin faɗa, yanzu da na same ki ne abin yake yi min daɗi. Ta yi miki banza. Sannu ba za ta samu ba ne ko? I, ta faɗa rai a ɓace, ko aikinka na yi? Ya girgiza kai, ko ɗaya. Nesa da layin gidansu ya ajiye ta, ta kalle shi cike da takaici. Za ta yi magana saboda mashin ko NAPEP har ƙofar gida yake gaita. Ya ce, idan na shiga da motar nan aka ga kin fito za a tuhume ki, a fara yi miki surutai, ko in ƙarasa? Ta yi shiru, tabbas haka ne. Ta buɗe ƙofar ta ji gam, ta saurin kallonsa. Ai ban gama ba. Ya sa hannu ya janyo jakar. Idan kina yi wa Allah ki karɓi jakar nan, ba dan ni ba. Ta ɗan harare shi, menene na cewa wani ba dan kai ba? Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta sa hannu ta fusge. Ya kalle ta kawai ya basa, dan ya san ƙyas zai faɗa ta jefa mishi jakar ta ƙi karɓa. Sai ka buɗe mun ko malam? Ya fita da sauri ya fara fiddo da ice cream ɗin, sannan ya buɗe mata. Ta duro da ƙarfi, saura kaɗan ya kwashe da dariya, amma ya ƙara tamke fuska. Mun gwake kawai 'yan gidanku tsaraba ce. Sai saurin ja da baya, tab, in ce ina na same su? Ki ce uban gidanki ne ya ji kansu ya siyo. Wai kai idan baka nemi ci min fuska ba ne baka jin daɗi? Ka ji kansu kamar yaya? Na roƙe ka ne? Sai kin roƙa, ko an faɗa miki bana sane da ta'asar da kike yi wa mami idan an kawo mata? Na san su ma haka suke da shegen kwaɗayi kamar ki. To ba zan karɓa ba ma, ba ma buƙata. Kawai ta juya ta yunƙura, sai ya danƙo ta ta kwasa a guje. A zaure ta ɓoye kuɗin cikin zani sannan ta shiga. Kamar kullum kowa na tsakar gida ana zazzaune har an fara kiran isha'i. Fitila ta haske ko ina abin ka ƙaramin gida. Ko zama ba ta yi ba ta ga mutum ya faɗo. Ta zaro ido, yau na gama shiga uku. Ni Umaima. Ya ajiye askirim ɗin da ƙarfi ya tunkare ta, ta yi baya baya ya haɗa ta da bango. Hannuwansa duka a kafaɗinta. Duk ilahirin gidan kowa ya miƙe kamar an tsira mishi allura. Kusan mutum huɗu zuwa shida suka haɗa baki. Alhaji Umar Madaki, me yasa kike da taurin kan tsiya ne? Ke ba kya tausayin kanki ko? Ta yi shiru tana kyarma. Yadda ki bango, ki kiyaye ni, zan wahalar da ke matuƙar baki sauya hali ba. Har ya juya ya dawo da sauri, 7 idan ta wuce miki da minti 1 gobe baki je aiki ba sai na batar da ke.
Sannan idan kin cika ke din mai taurin kai ce, ki ajiye jakar nan, kada ki yi amfani da ita. Wallahi ko da kuskure baki ɗauke ta ba sai na baki mamaki. Ya juya ya fice yana huci. Goggo Hansatu ta kai mata wani uban duka. Dan ubanki bi shi ki bashi haƙuri, kar ki janyo mana masifa. Matsiyaciya mai halin munafukai. Ta ingiza ta da ƙarfi, ashe bai fita ba, yana zaure ya lafi. Tana zuwa ya fusgo ta tare da toshe mata baki yana magana raɗa raɗa. Wannan dogon layin naku zaki bi? Ke me yasa baki da tunani ne? Ko kin manta mota ta na can farkon layi? Idan kika bi ni wa zai mai doki? O ni dai na bani wannan masifa har ina. Tai ta ya sake ta ya kiya, ƙwallon da take faman haɗewa suka shatato mata. Ya banka mata harara, inda kika fi aiki kenan. Ya juya ta kalli ƙofar shiga gidan, sai kawai ya ingiza ta shiga maza. Ya fice da sauri. Ta bi bayan shi da kallo. Duk yau bai bata haushi ba, amma tana tausayin kanta. Lokacin da ta shiga an kace ne rabon askirim ake yi. Kowa ya bi ta da harara. Goggo Jummai ta ce, ke kuwa me ya haɗin ki da madaki? Ta yi na raina rai, ta na raina rai, gidansa nake aiki, matar da ta zo kwanaki mahaifiyarsa ce. Duk suka zaburo, gidansa? Ta ce i, yanzu ma ita ce ta sa ya rage min hanya. Shine don uban kika yi mishi mugun halin naki ko tsinanniya mai mugun hali? Wallahi gwaggo ban san bokitin. Ke rufe mana baki munafuka, ko baki aka yi ki kawo mana mugun halin ki zai barki ne? Shi mai kuɗi an faɗa miki yana da wannan mugun ƙudurin, ai sai talaka irin ki jaka kawai. To kin dai ji sharuɗan shi, idan kika yi wasa halaka ki zai yi, sakarya kawai. Kuma wallahi ko cikiyar ki ba za ki ji an yi ba. Me bakin jini ke, inda kika raba sai an tsane ki, an ji ba a ƙaunar ki. Kai ina ma amfanin yarinya irin ki shegiya. Gwaggo ta karaba, idan ina faɗi ba ke ce kike ganin laifina ba. Irin su Shatu ne munafukai, idan an kira su cin arziki sai su zaƙe suna nuna isa, kuma ta banza tun da baka da shi. Lub da ke zaune tana Luba da ke zaune tana mai lashe askirim kamar cin tuwo take mishi. Kun tuna min wata munafukar ajin mu Usaina, yar gidan kansila, ƙawar Mabaruka ce, tare suke komai. To Lubuna kuma ƙawar Mabaruka ce ta janyo ta ita ma ta ci arziki. Kawai sai ta fara kiranta da mamana. Ai ko Usaina ta ringa jin daɗi tana zabga mata abin arziki. Shikenan tana ganin wuri sai ta fara ma Lubuna bakin ciki, tana gaba da ita. Idan gaban Usaina ce faran-faran da sun keɓe ta yi mata magana, sai ta ƙyale ta. Aiko kowa ya karto tsinanniya, aka fara bincike, sai gashi an gano ba sunan uwarta Usaina ba. Makirci ne da kwaɗayi irin na munafukan mutane. Kin ji ko? Gwaggo ta faɗa. Mu ma Allah kada ya sa abin da ake ba mu ba ta kawowa munafuka. Askirim ɗin da Umaima bata sha ba kenan ta nufi sallah. Tana gama ta tafi gidan Alhaji Yakubu. Hajiya na ganin ta ce, me aka yi miki kamar kin yi kuka? Ta kakaro murmushi tai amma ta kasa faɗa mata komai, sai kawai ta ƙara fashewa da kuka. Hankalinta ne ya tashi. Umaima, ya aka yi ne? Ta ɗago fuskar ta sharkar, wallahi na rasa inda zan sa kaina in ji sanyi ne. Ya aka yi? Kin zo na zo na karɓi 5,000 ko? Abin da ya faru nan ta faɗa mata. To shine yau ya bani cikon wancan kuɗin da na wannan watan, kin gansa, amma ina tsoron kai kuɗin nan gida dan sun yi yawa. Idan suka saba ina kai musu kuɗi da yawa, ranar da ban kai ba na shiga uku, saboda wani irin burkitattun mutane ne. Ikon Allah, yaro ba mutum ba sai ya girma. Duk abubuwan naku ya zo da yarinta Umaima, kuma wallahi kin min kyan kai. Tabbas ɗa da mahaifi sai Allah. Kin yi zurfin tunani da baki faɗa mata ba. Maganar kuɗin nan ma wallahi na ga hankalinki. Shi kam ya yi wauta da yarinta, a matsayinsa bai kamata ya biye miki ba. In ke ƙarama ce, ai shi ba yaro ba ne. Ta ce ina kuɗin suke? Nan ta fito kuɗin ta miƙa mata. Ta ce kai to ai ke kuɗin naki ma har da riba ya ɗora miki. 100,000 ne fa. Ta wallahi gara da baki ba su ba, sarƙa zan siya miki da su. Sarƙa? To ke kuma fa me zaki ɗauka? Ta yi murmushi, wallahi ba ni taɓa miki kuɗi, kin ji na rantse. Waɗancan ma suna nan za mu ajiye tsoron larura.
Daga wannan watan idan ya baki zan fara miki siyayyar kayan kicin ina ajiyewa. Ki rinka ba su 5,000 ɗin. Allah yana tare da maraya, kuma kayan ki na can tun na bayar ɗinki. Saura leshi da atamfa na ajiye zuwa gaba. Wallahi na barwa Farida, ni ma na rantse ba zan karɓa ba. Ta rasa me za ta ce mata, ta yi saurin canja zancen, kuma Hajiya za ta sanya ni makaranta. Ta kamo ta da murna ta ce, ki bari dan Allah, Allah har an fara min lesson ma, da na gama fahimta zan fara zuwa, amma ta ce in yi shiru. Ni ma abin da zan ce kenan. To alhamdulillahi, ai kyawawan ɗabi'unki Umaima ba za ki taɓa wulaƙanta ba. Suka sha hira, Umaima ta fito zuciyarta fes, duk wata damuwa ta rage ta. Lokacin da ta shiga kowa ya kwanta, ita ma ta bi lafiya. Amma jiya wa yau barci sama-sama, tunani ya hana ta rintsa. Gwaggo ce ta dada ta da ƙarfe 5:30. Baccin uban me kike yi? Ta kai mata duka ta firgigit. Shegiya kafaffiya, duk gargaɗin da ya yi miki shine yau ma kika ƙara kwanciya. Idan ke zaki jawo wa kanki da sauƙi, mu ma tana iya shafar mu. Ja'ira mai taurin kan tsiya. Ki tashi ki mun wanke-wanke da shara. Haka ta yi sallah ta hanzarta kada ta makara. Daga bakin gate ya hango shigowarta tana ɗan uban sauri rataye da jaka. Yana tsaye sama yana kallon ta har ta shige ciki. Ya yi murmushi ya koma ɗaki ya kwanta. Ko da ta shiga babu kowa falon, ta yi ciki tana gunguni. Ta yi ciki tana gunguni. Masifa ce kawai, ko na zo ko ban zo da wuri ba, ina abin da ya dame shi, tunda ba jira na yake yi ba. Idan ta gaskiya ne ya zauna a falo mana. Tsaki ta ja kawai, tana shiga mami ta tayi zaune, yar halarcin ki ambato. Wallahi yanzu nake shirin kiran ki a waya. Ta yi murmushi, gani ta samu ne. Ɗan kifin nan zaki siyo mana irin na ran nan, ki yi min fatan dankali. Ta ce, ha ha, lalle kin ji daɗin sa, kuma kamar wasa na kwatanta da na gani a arewa. A'a, da daɗi kam, ki siyo min tumatir irin manyan nan. Ta yi murmushi ta ce, kwaɗan ne ko? Kin tuna min da lansir aifa. Ta faɗa tana laliban inda kuɗin suke. Ta ɗan juyo, nawa zan ɗauka don zan siyo kwakwa da ɗanyar citta? Ɗauki 5,000, ai lissafi yanzu kika fara. Duk suka yi dariya kafin suka yi dariya. Kifin nawa? 1,000 ko yayi kaɗan? Kuma zan ɗauki har 5,000. Lansir ɗin fa? Shi ma dai ina jin ai na ɗarin bai fi ba. Ta yar dariya, ke dai ɗauki hakan, na san yalo soyayya aya, na san yalo da soyayya aya duk suna cikin ranki, saboda haka duk ki siyo su. Yi sauri ki je ki dawo, saboda duk kasuwan kowa na sammakon siyayya saboda Juma'a ce. Sai 10 saura ta dawo. Tana shigowa ta tarar da shi zaune ya haɗa gabas da yamma. Sumi sumi za ta wuce ya daka mata tsawa. Daga ina kike? Ta yi cak, ko baki ji bane? Kasuwa, ta faɗa kai sunkuye. Ya banka mata rana tare da ya matsa fuska, kasuwa? Ya miƙe, ta sauri ta buɗe jaka, wallahi kaga mama ce ta aike ni na siyo kifi, tumatir, lansir. Ta fara fiddo da kayan, ruwan kifin duk sun ɓata jakar da na tumatir. Ya zaro ido ya ce, me ya haka? Umaima, kina hauka ne? Jakar da na siyo da kuɗi mai tsada shine kika saka wa'annan abubuwa? Ka yi haƙuri, lodojin ne suka yi min yawa, shine na ga me amfanin jakar. Ya kunciko ta, baki fahimci me na ce miki ba? Kin san kuɗin jakar nan kika sako mata wannan tarkacen? Ya girgiza ta. Ya ƙara lissafo mata kuɗin jakar, ta zaro ido, na shiga uku. Ta zazzage kayan da suka yi ragowa tana kirma. 250,000, kuɗin kawai take maimaita, duk ta gigice. Sai kawai ya rungume hannu yana kallon ta cike da takaici. Ta bar jakar nan ta shiga kwashe kayan tana kaiwa kicin, sannan ta dawo ta ɗauki jakar tana ɗan satar kallonsa. Nan ta koma kicin ta gama haɗa komai. Ko da ta gama ta kawo musu bisa tebul, bata tsaya ba sai ta yi ciki. Ya bi ta da kallo. Yana, yarinyar nan muguwar bagidajiya ce. Ya ja tsaki. Mami ta kalle shi cike da kula ta ce, lafiya? Ya ce, ba komai. Ta zuba fatan za ta fara sha, ya kalle ta, mike kamshi haka? Fatan dankali ko za ka sha? Ya ɗan yi jimi'i kamar hakan. Ta yi murmushi ta ce, ki babbe kawai. Wasa wasa sai da ya share plate biyu. A lomar ƙarshe ya kalle ta.
Mami, dama shi kika yi mun tayi last time amma naki ki ce na bar daɗi. Ta yi ‘yar dariya. Auka jiya bakinka kenan. Gaskiya ya mun daɗi mami. ‘Yan aikin nan naki na ba da wuta kwanan nan. Na lura masu kalacin safe sun fi saurin iya abinci. Last week ma na ci wani ɗan biredi da sauce ya mun daɗi a ofis, kamar na kuma yin waya na ce a ƙaro mun. Ai uwani na da ƙoƙari kam. Dan yanzu kalaci in ba ita ta haɗa mun ba bana jin daɗin sa saboda ƴan maƙulashen nan. Uwani ya buƙata. Uwani fa ai karambaninta ya wuce inda duk kake tunani. Duk abin da ta ga wani yayi sai ta kwatanta. Ga tambaya, ai tana da ƙwaƙwalwa wallahi. Lallai idan akwai saura zan ci da daddare, a ajiye mun. Ta kalle shi da sauri, a ajiye maka? Kana nufin a ɗumama? Yayi murmushi, haka na ce mami. Umaima kuwa tana baya ta ɗebo uban kilin ta zuba a katuwar roba tana ta gurzar jaka. Mami ta kwala mata kira. Ta an tayo da gudu hannunta duk kumfa. Ya bi ta da kallo, duk ta jike hijab ɗinta. Na ga hannunki kumfa, me kike yi agogo? Mami ta buƙata tana kallon ta cike da kulawa. Ta ɗan murza hannun, kumfan ya faɗo ƙasa, tana satar kallonsa. Jaka nake wankewa. Ya ɗago. What? A ruwa kika sa ta? Mami, yan nan taki wallahi duk abin da ne mata karki yi magana. Da ta yi maka me? Ki tambaye ta, ga ta nan, ya nuna ta da yatsa. Uwani, me kika yi mishi? Ta ɗan ƙara kame jikinta tana ɗan in'ina. Uwani, matso nan, saki jikinki. Ta kalle shi, wallahi bana son takura. Yarinyar nan da kake yi. Yarinyar nan abin da kake mata Madaki ya sa tsoronka take ji. Kamar mai dubi yadda jikinta duk ta rikice yake karma. Ina dalilin wannan azaba haka? Ta kamo ta, me kika yi mishi? Jiya ne ya ban jaka, ban san cewa mai tsada ba ce shine. Ki faro mata daga farko, ya katse ta. Kai, bana so, na shiga uku. Kai, wai me yake damun ka ne? Mami, yarinyar nan jiya zan tafi stadium na haɗu da ita hanya za ta je gida. Na taimaka mata na rage mata hanya, na ganta da kuɗi a hannu. Na ce ba za ta sai jaka ba? Ta ce min ba ta so, na biya da ita na siya mata jaka mai tsada, shine ta yo cefane da ita. Duk kifi da karikitan da ta siyo ciki ta zuba. Shine me? Na ruwanka idan wuta ta saka ta ina ce dai kai ka bata ko? Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu, kai bana son rashin gaskiya. Dama ka siya ne don ka uzura mata, duk tsadar ta ita ina ruwanta, duk abin da ta yi niyya ai shi za ta saka. Ta kalle ta, kin rage ɗan fata? A'a, duka na juyo sai wanda na ɗiba a plate. Sai ki ajiye min shi, kar ki taɓa, kin ji? Mami ta bi shi da kallon takaici. Ko baki ji ba? Ta ce to, za ta juya mami ta kamo ta. Je ki cikin ji? Ci abinki, haba mami. Za ka yi mata ƙurilla ne? Ka tsaya kana wani kallon ta? Sai kawai ya miƙe ya nufi kicin ɗin ya ɗauko. Wai Madaki, me ke damun ka ne? Ai mami, idan na zauna gidan nan wata rana ma cewa za ki yi ba ke kika haife ni ba, uwa ni kika haifa tunda kin fi fifita ta. Ya wuce sama da plate ɗin. Ungo wannan, je ƙarasa cinyewa, ƙyale shi kin ji? Kullum ganin kansa yake yi yaro ƙarami, shi yasa nake burin yayi aure. Gaban Umaima ya faɗi, wai ya zan yi na gama ɗaki da wata? Ta yi ciki tana ƙarasa wanke jakar. Ta rinka juyo hayaniyar mutane, ta san mami ce ta yi baki. Wannan fitinan nan ta ce ko wannan fitinan nan yana falo, ba na son fita. Fita ta zuwa falon ta ga ashe ba mami ce ta yi baki ba. Mitin yake yi a sama. Dama wurin jiya su yake jira a yi mitin amma ba su zo ba, duk sai da ya gama gargaɗin 'yan gidan akan baya son hayaniya. Fita ta ta fasa hawa sama. Madaki ko ya san yau wuni zai yi tare da su, gashi baya son Umaima ta tafi bai sani ba akwai magana da zai yi da ita. Karfe 3 aka fara shirya musu abinci kamar yadda ya tsara. Umaima an dage aiki ba ji ba gani. Magana yake yi amma hankalinsa na gunta idan ya hango ta ta fito. Ashe shi ma cikin manajojin shi ɗaya ya hango ta, nan da nan hankalinsa ya ɗauko. Yana ɗan jiyo yana so sakiya. Yallaɓe, ni fa na hango iri. Ya maida hankalinsa gare shi sosai saboda shi ne babban manaja da yake ji da shi a Lagos. Iri na me fa? Daidai da ta fito ya ce waccan yarinyar. Ya sha mur, ba na son maganar banza, abin da ya kawo ka kenan.
Nan da nan ya kame kansa saboda suna bala'in tsoronsa. Suka tafi zuwa dining, sun fara cin abinci kenan sai ga ta da tire. An naɗo kaji kasassu. Rashin sani ta ajiye gaban manaja, ya ɗago kai tare da ɗan murmushi. Ita ma ta mayar mushi, ya ce sannu. Wata fusga yi mata suka yi ciki, ya kai ta har ƙofar ɗakin mami ya ingiza ta. Wallahi ke ƙara fitowa sai na ɓata miki rai. Ya juya abin shi. Ta bi shi da kallon takaici. Su manaja na ganin haka jikin kowa ya yi la'asar, ya dawo yana ta muzurai. Ya nuna wa kowa plate. Kowa su kuku ana ci ana tattaunawa, yana sauraron kowa yana kurɓar lemo. Ya ƙi cin komai. Umaima kuwa tana shiga ta ce, "Mama, mun gama, bari na ɗan huta." Suka fara hira. Bayan sun yi sallah suka ɗauko gyaɗa mai ɓawo. Saboda har da ita ta siyo a lokacin da ta je kasuwa. Ta jiyo ta suna ci a tire. Gashi an rufe ƙofar baya, ya ce kada wanda ya buɗe. Gashi 6 ta wuce, tana son tafiya gida. Ta rasa yadda za ta yi. Kamar mami ta karance ta. Uwa ni yau ko hira za a yi mun, na ga baki fara wannan shirin naki na tafiya gida ba. Ta ɗan yi murmushi, na ga har yanzu suna falo, kada ya ce ina yi miki sintiri. Ke kama hanya ki tafi gida, kin ji? Gobe kin san akwai lesson kuma na safe ne. Ta ji wani ƙwarin gwiwa ta fito sumi-sumi. Ya daka mata tsawa, ba na ce kar ki fito ba? Ta yi baya a guje. Mami ta ganta kamar an jefo ta. Ta ce, ke lafiya, wa ya biyo ki? Ta yi shiru tana kallon ƙofa. Ya miƙe tsaye, kowa na iya tafiya, gobe ma ƙarasa. Ƙarfe 8. Yana gama faɗa ya haye sama da sauri. Mami ta ce mu je. Ta taso ta sa ta a gaba, ba kowa a falon. Umaima ta yi turus. Kama hanya ki tafi gida yanzu, kya ji an fara kiran sallah. Ta rinka haɗa ƙafafu don sauri, gudu gudu ta fito tana rufo ƙofar ta ga mutum tsaye. Ya fige ta suka yi wata hanya. Me yasa ke kullum kin fi son ki ga ina miki haya gaga ne? Ta sunkuyar da kai. Ya bi ta da kallo, yarinyar nan yanzu ba ta biye mun. Da ke nake magana fa. Ta yi shiru. Idan kika ƙara fitowa na yi baki sai ranki ya ɓaci. Ta ce to. A hankali ya kalle ta sosai. Ko baki ji ba ne? Na ji. Ta ce kanta a ƙasa. Ya ɗan sake ta, ga jakar ki can da kika ƙi karɓa ta tsaraba. Na ce mai kuɗi ya kai ki gida ki je, yana jiran ki. Ta kalle shi da sauri, mai kuɗi direbansa da baya tuƙa kowa? Ta girgiza kai, bana shiga. Dalili haka nan. Idan na ce dole fa? Malam, ba fa zan shiga motar ka ba. Kawai sai a ga cewar waccan motar ta ajiye ni, wani kallo za a yi mani? Zai ƙara magana ta haɗa hannuwa, don Allah ka ƙyale ni hakan nan kawai. Ya ce to har jakar ba za ki ɗauka ba? Ko na karɓa zan raba ka da su ne ba tare da nima na amfana da su ba. To me amfanin amsar? Ya kalle tare zai yi magana ya ingije ta ya wuce. Ta bi shi da kallo, oh, wannan akwai bahagon mutum. Ta wuce tana yan tunane-tunane. Ya wuce masallaci yana magana ƙasa-ƙasa. Cikin faɗa gidan nasu zai je ya ƙara yi musu wani, duk shegen da ya amfani da kayan da ya bata sai ya ci uwar shi. Ai ya karanci matsiyata ne mutanen gidan nasu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.